أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Asabar, watan Rabiul Thani, hijirar shekara 1446, daidai da watan Oktoba shekara ta 2024. Kamar yadda muka saba gabatarwa a kowace ranar Asabar cikin wannan masallaci na Juma'a mai albarka, yau ma Allah ya sake dawo da mu domin ci gaba cikin karatun littafin Al'akhdari, littafin da yake koyar da mu yadda za mu bauta wa Ubangiji. Wannan shine karatu na 25 insha Allah. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata mun shiga cikin fasali da malam ya mana bayani akan bambance-bambancen ahwal, haloli da zai iya yiwuwa kai ma Allah subhanahu wa ta'ala sallah a cikinsu, wanda aka kasa su gida bakwai. Hudu daga ciki ana yin su ne akan dole, uku daga ciki ana yin su ne akan zaɓi. Daga cikin waɗannan haloli, malam ya ambata mutum in zai yi sallah, abin da ake buƙata na farko shine ya tsayu ba tare da ya jingina da komi ba. Idan ba zai iya tsayuwa ba tare da ya jingina da komi ba, sai ya tsayu tare da jingina da wani abu. Idan ba zai iya tsayuwa tare da jingina da wani abu ba, sai ya zauna ba tare da jingina da komi ba. Idan ba zai yiwu ya zauna ba tare da jingina da komi ba, sai ya zauna tare da jingina da wani abu. To waɗannan su ne haloli guda huɗu da malam ya lissafa su akan wajibci. Sai in na farko ya gagare ka ne za ka yi na biyu, sai in na biyu ya gagare ka ne za ka yi na uku, sai in na uku ya gagare ka ne za ka yi na huɗu. To waɗanda kuma aka lissafa wanda bin su a daki-daki ba dole ba ne, su ne wanda mutum bayi da ikon yin sallar a zaune ma gaba ɗaya. Wanda bai da hali, bai da iko ya iya yin sallah a zaune, to an ba shi dama zai iya yi a kwance. To a kwancen kuma haloli ne guda uku. Halin da aka fi so kai sallar a yanayin shi shine ka kwanta ta ɓangaren gefenka na dama. Idan Allah bai sahale maka ba, baka da ikon kwanciya ta ɓangaren gefenka na dama, to sai ka kwanta ɓangaren gefenka na hagu. Idan baka da ikon kwanciya ɓangaren gefenka na hagu, to sai ka kwanta a bayanka, sai ka yi rigingine ka kalli sama. Waɗannan su ne haloli guda uku wanda su ba ana bin su ba ne akan tilas, a'a, zaɓi ne ga wanda ya samu kanshi a wannan yanayi. Wanda muka ambata cewa duk wanda yana nuna mana muhimmancin sallah, yadda har na kwance ba a bar shi ba, sai da aka ce ga yadda zai yi ta. Allah ka ba mu dace. Sai malam ya buɗe wani sabon fasali, yana mana bayani akan ainihin ramako da yadda ramakon sallah yake. Yakan faru sallah ta subuce maka, duk da ba a so ba, amma wani lokaci akan samu yanayi a yadda sallar ta ƙwace maka, ta zama sai dai kai ramuwa. Idan ba mu manta ba, a lokutan sallah da muka ambata a farkon littafi, ko in ce farko-farko, akwai lokuta da malam ya raba mana kashi kusan guda uku. Akwai muhtarin lokaci, akwai lalurin lokaci, akwai ƙaza'i.
Akwai lokacin da lokacin ne aka fi buƙatar kai ma Allah sallah. Muhtarin lokaci shine farko kenan. Akwai laluri, lokacin yayi nisa amma bai fita ba, ba a so ka yi ba sai in lalura ce ta kai ka zuwa wannan yanayi. Akwai kuma ƙaza'i. Shi ƙaza'i shine lokacin ya riga ya fita, yanzu a lokacin wata sallar ne za ka rama wacce ka rasa. Wannan su ne kashe-kashe da rabe-raben lokuta. To akwai yanayi da yake samun mutum sallah ta ƙwace masa kamar yadda muka ambata. To yaya ramuwa yake? Yaya ake ramuwa? Menene shari'a ta taskance ga wanda sallah ta ƙwace masa? Kila ma idan sallar ta ƙwace masa da yawa, ya zama fiye da ɗaya, biyu, uku ko huɗu ko biyar ko wani abu makamancin haka. Menene, yaya zai yi? Wani mataki zai ɗauka ma kansa? Sai malam ya ce faslun, ga sabon fasali zai buɗe mana. Yajibu qada'u ma fi zimmati. Malam ya ce min salati yana tabbata akan wanda a ainihin sallah take kan shi, mukallifi kenan. Sallar da ya kamata ka yi ta sai kuma ya zamo baka yi ta a lokacin da ya kamata ka yi ta ba, ta subuce maka. To yana wajaba ainihin ka karama ta. Ba ka cewa ai tunda lokacinta ya wuce to shikenan. A'a, duk da lokacinta ya wuce tana nan rataye wuyanka, sai ka rama ta. Kamar azumi ne, idan Ramadana ya wuce baka samu kaya a Ramadana ba, ba za ka ce to ai shikenan yanzu an shiga watan sallah, mai kuma za a yi da azumi? A'a, a watan sallar nan sai ka rama. Kai idan ba maka da yanayin ramuwan ne sai ka ciyar ko yadda ya sauwaka gare ka. To waɗannan ire-iren ibadu dole ne ko lokacinsu ya fita ana rama su. Ba kamar misali kila sadaka ne aka zo ana nema za a yi ginin masallaci, sai ka so ka bayar yau, sai baka bayar yau ba, kila wanda za a yi ginin masallacin ko kuma a wani gari ne za a tattara kuɗin a kai, sai ka so ka bayar yau sai baka bayar yau ba, sai ka ce gobe in Allah ya kai mu zan bayar. Da ka ce gobe in Allah ya kai mu zan bayar, da ka zo gobe sai ka zo latti, ko kuma da ka zo sai aka ce ai an gama haɗawa. To kaga wannan babu ramuwa tunda ba farali ba ne a kanka. Amma sallah da ta zamo a kanka, ko kuma a sallan ma misali idan walha ne, ba da za a yi misali ka saba yin walha ƙarfe 10 na safe, baka tashi bacci ba yau tunda ka kwanta bayan asuba sai ƙarfe 1:30, ko kuma ka tashi ana kiran azahar, ba da za a yi ka ce ai sai na rama walha. A'a, babu buƙatar ramuwa ko shafa'i da wuturi. Me ake da ramuwa a kansu su ne sallolin farillai. Abinda ake ce ma karama a addini shine abin da yake fardu aini a kanka, dole ne naka ne, in baka yi shi ba to sai ka rama shi, sai ka rama shi a yanayin da ya sauwaka gare ka na ramuwa ne. To sai malam ya ce wanda sallar da ta kamata ya yi ta ta kubuce masa, to dole ne ya rama ta, kuma wala ya illu tafrid, baya halasta kai sakaci da ita. Duk lokacin da ka tuna cewa ban yi sallah kaza ba, so ake zuciyarka kar ta samu sukuni sai in kayi wannan sallah. A hali na sallah ma jama'a, idan na tuna ban yi sallar misali yanzu bayan magriba ne, sai kawai na shiru, yakan faru. Kakan yi wani lokaci ka rasa sallah, sai bayan tsawon lokaci ka tuna baka yi ba, sai ka yi shiru, sai na yi shiru kawai, sai jiya abin da na yi jiya sai ya fara dawo min zuciya. Ina tunawa, ina tunawa, ina tunawa, sai na tuna ab ab ab, jiya da yamma ina ina? Sai na tuna jiya da yamma ina hanyar kasuwa. Tun da na fito a zahar na hau hanya, motar mu ta lalace, kaza ya faru, kaza ya faru. To me ya faru? Me ina natsa dai ina tunawa, sai na tuna lokacin da muka sauka a mota an riga an kira magriba, muka yi alwala, muka shiga masallaci, muka yi sallah. Me ya nuna min? Ban yi la'asar jiya ba. Kun ga na gano ko? To yanzu shine lokacinta. Da na ce bari in huta nan da minti 2, to ta lalace. Lokacin da ka tuna sallar da ka rasa, wannan lokacin ba ka ɗagawa sai in lalura. Da ka tuna, saki duk abin da kake yi, ɗibi ruwa kai alaula kai sallah. Amma da ka ce bari in ɗan jira zuwa anjima, to ta lalace. Allah bai so a tuno maka ɗin kuma ka ce sai ka jira zuwa anjima. Waye ya gaya ma yadda aka tuno ma yanzu za a bar ma rayuwar zuwa anjima? Kai kake da ita? Don haka a yanzu, a yanzu za ka yi. To wanda ya rasa sallah, malam ya ce la yahillu tafrit, baya halasta kai sakaci.
Ko kuma ka zama mai yawan rasa sallah, ka zama gafili ai. Me kake a rayuwar duniya da za ka riƙa rasa sallah? Wani yana nan shi kullum sai dai ka ga yana ramuwa. To kai ba a son haka gaskiya. Malam, abinda ake cewa shine ana gane imanin mutum ne da kula shi da sallah. Yanayinka da sallah yanayin imaninka kenan. Idan ka zama kana mai haka haka da ita, to abin da yake nunawa shine a cikin imaninka ma akwai rawa. Amma riƙonka da ita, to wani yana nan ba zai taɓa samun jam'i ba, zai taɓa samun ba, sai dai da an idar ya zo ya rama, da an idar ya zo ya rama, da an idar ya zo ya rama. Wannan ba daidai ba ne, kuskure. Sai malam ya ce wala yahillu tafriqu fiha, baya halasta a ainihin sakaci a cikin ramuwa ɗin. Wa man salla kulla yawmin khamsata ayyamin falaysa bi mufarrat. Duk wanda ya iya yin sallar kwana 5 a rana ɗaya, to bai zama mai sakaci ba. Me ya faru har ya kai kwana 5? Kwanaki muna bayani akan tsarki, cikin babin tsarki muka lissafa, muka ambaci kissar wani bawan Allah da sai da ya maimaita sallah na shekara 7 saboda wani mishkila da ya samu na tsarki shekara 7 baya. Kai ma kuma za ka iya fadawa wannan yanayi. Ka yi wani mishkila, wani matsala ta samu, baka yi tsarki yadda ya kamata ba, kai ta tafiya, kai ta tafiya, kai ta tafiya, daga baya ka zo sai ka rama da yawa. Ko kuma lalura ta rashin lafiya ta kama ka sati ɗaya kana kwance, kana dai cikin hayyacinka, amma kuma baka iya yunkuri kai sallah ɗin. To kana nan suna nan a kanka. To sai malam ya ce wanda yake zama ba malalaci ba shine wanda in za a iya bin ana bin ka sallah da yawa, to ya zama aƙalla a rana za ka iya yin na kwana 5. Sallah nawa ne na kwana 5? Raka'a sallah guda nawa kenan? Guda 25. Tunda sallah biyar ake a rana ko? To idan ka ce biyar so biyar ya zama nawa? Ya zama 25. Ma'ana za ka iya yin a rana, misali yau na farka, yau asuba, yau azahar, sai na waye gari da yanayin da ana bi na salloli da yawa. To idan ina so in zama ba cikin lalatattu wurin biyan sallah ba, to sai na iya yin aƙalla sallar kwana 5 a yau. Sai na iya yin azahar guda biyar, la'asar guda biyar, magriba biyar, isha'i biyar, asubahi biyar. To wannan shine idan kai hakan to kana da ƙwazo wurin ramuwa kenan. Amma wanda ya gaza daga haka, to in dai ba lalura ba kuma, saboda kun san ita lalura tana gaba da komai jama'a. Saboda lalura ce ma za ta sa ka bar sallah ai. To in dan da lalura ba za ka iya yi ba, wannan Allah ya sani. Amma in dai kana da ikon ka yi, to ka zama ka gaza da sallar kwana 5, to wanda ya na kwana 5 shine wanda ba a sa shi cikin masu sakaci. Wanda ya gaza da haka, to kun ga al-aks ya shiga ke. To sai malam ya ce wa yaqdiha ala nahwiha, ala nahwi ma fatatu. Sannan idan za a rama sallah jama'a, ana rama ta ne a yadda ta sukuce maka. Bari zai mana bayani a gaba. In kanat hadiratan, in kanat hadariyatan qadaha hadariyatan. Idan sallar da ta kubuce maka sallah ce da ta same ka lokacin kana gida. Kun san akwai bambanci tsakanin sallar gida da sallar tafiya. Idan za ka yi tafiya kana cika sallah? Ba ka cikawa. Me kake yi? Ƙasar ko? Sallah huɗu sai ka maishe ta biyu. Magriba ce kawai ba a makasar tun da ita uku ce, da kuma asuba wanda dama ita ai biyu din ce. Amma azahar, la'asar, isha'i duka in kana cikin halin tafiya za ka yi. To idan sallah ta kama ka a gida baka samu kayi ta ba, kun ga ai tana matsayin kai guda nawa ne? Misali in azahar ne tana matsayin kai guda huɗu ne ko? In la'asar ce ita ma tana matsayin kai guda huɗu ne ko? In isha'i ce tana matsayin kai guda huɗu ne. To lokacin da ramawa ta kama ka, ko da kana cikin tafiya, to ba za ka ce ai ina cikin tafiya kai biyu ba. Abinda za ka yi la'asari da shi shine yaushe na rasa sallar. Lokacin da na rasa sallar ina gida. Lokacin da ka rasa sallar da a ce ka yi ta a lokacin raka'a nawa za ka yi? Raka'a huɗu. To duk da kana cikin tafiya yanzu hudun za ka yi. Jama'a mun gane ko? Shine malam ya ce a rama ta gwargwadon yadda aka rasa ta. Ka rasa ta a cikakkiya ne, to ka rama ta a cikakkiya. Shine abin da aka tabbatar maka. To sai malam ya ce wa in kanat safariyatan faqadaha safariyatan. Sannan idan sallar da ka rasa safariyatan ce, ka rasa ta ne cikin halin tafiya, Kana cikin halin tafiya tsawon lokaci, an jima, an jima, an jima, kana kuna wani irin rihla ne kila mai tsawo, ko kuma tafiyar taku ta zo muku da tangarɗa, an ta samun matsaloli a hanya, ka ɗau tsawon lokaci baka samu ka yi sallah ba, sai da ka dawo gida. To kun ga yanzu ka dawo gida, ai babu sallar ƙasar a kanka ko? Cika sallah za ka yi. To amma su waɗancan sallolin da ka rasa a lokacin tafiya, da a ce ka yi su a lokacin, za ka yi cikakku ne ko za ka yi rabi? Za ka yi rabi ko? To yanzu ma da kake halin daman yin cikakkiyar rabi za ka yi, saboda ai lokacin da suka same ka a matsayin rabi suka same ka kana cikin halin tafiya. Jama'a, mun gane ko? Shine abin da malai ke nufi. Idan hadariyatan ce, za ka rama ta hadariyatan. Idan safariyatan ce, za ka rama ta safariyatan. Daidai da yadda ka rasa ta a lokacin da ka rasa ta, za ka rama ta. Ba za ka ce, a yanzu na dawo gida ina da ƙarfi, ai bari in yi huɗu huɗu. A'a, ba a buƙata. Yadda ka rasa biyun nan, ita kawai ake buƙata ka mai sallah. Abinda aka umarce ka akai kenan. To sai malam ya ce faqadaha safariyatan sawa'un kana hinan qida'u fi hadarin aw safari. Daidai yake idan lokacin ka riga ka yanke da zaman gida ko kuma ka yanke da tafiya. Wacce ta same ka a zaman gida, ko da ka yanke a zaman gida, ba zai dame ta ba, sai ka cika ta a matsayin ta zaman gida. Sa'annan wacce ta same ka a tafiya, ko da ka yanke tafiya, ba zai dame ka ba, sai ka cika ta a matsayin sallar da take yi a cikin tafiya kenan. To sai malam ya ce wa tartibu bainal hadirataini wa baina yasiril fawaiti ma al hadirati wajib. Ku ji wannan, malam ya ce wa tartibu bainal hadirataini. Idan zaka yi sallah sai ya zama azahar ta same ka baka yi ba har lokacin la'asar ya shiga. Lokacin la'asar ya shiga, ga la'asar ga azahar. Kun ga a lokacin la'asar, ai lokacin azahar bai fita ba, tunda lokacin azahar yana fita ne idan me ya faru? Idan rana ta faɗi. Karatun da muka yi baya ko karatun lokaci. Lokacin la'asar yana, sorry, lokacin azahar yana fita ne in rana ta faɗi. Ma damar rana tana nan, to lokacin la'asar bai fita ba, kamar yadda shi ma lokacin azahar ɗin bai fita ba. Su biyun nan lokacinsu yana fita ne idan rana ta faɗi. To sai malam ya ce tartibu bainal hadiratayn wajibun. Baka yi azahar ba, lalura ta kama ka, har yanzu ga la'asar ya shiga, to wanne zaka fara yi? Zaka fara yin azahar ne ko wacce lokacin ta yanzu ne farko zaka fara yin la'asar kenan? Wanne zaka fara yi? Tambaya. La'asar, baka yi azahar ba, gashi an kira la'asar, ka zo masallaci ma kila an tayar da la'asar. Wanne zaka fara yi? Zaka fara yin azahar ne da ka rasa, koko yanzu wacce ake yi yanzu lokacin ta ita zaka fara yi, sannan daga baya ka rama azahar? Kun yi zuru zuru. Eh, da niyan azahar. Thank you very much. Idan salloli hadartai suka same ka duka biyu, baka yi azahar ba, ga la'asar ta shigo, to ta farkon za ka fara yi. Shine malam ya ce a tartibu ai. Wacce ce ta farko a cikin su? Azahar. To ita za ka fara yi ko da gashi ana la'asar. Sai dai idan za ka bi liman ɗin, ka shiga ka bi liman ɗin da niyyar mene? Da niyyar azahar. Kai kuma kana yin la eh haka, da niyyar azahar, shi kuma yana yin mene? Yana yin la'asar. Kusan ana haka ko? Akan bi liman da niyyar wata sallah ba wacce shi yake da niyyar yin ta ba. Liman ne yana la'asar, kai kuma baka yi azahar ba, amma zaka bi shi. To zaka iya bin shi, kai kana da niyyar yin azahar, shi kuma yana yin la'asar. Ba su gane, ba ku gane ba. Kar walla ba ku fahimta ba. Zaka kai niyyanka azahar, shi kuma sallar da yake yi la'asar. Mun gane ko? Kamar yadda za ka iya bin liman, kaddara ina da wanda zan gani a masallacin nan, ko ina so in ga liman, imam na nan masallacin, Sai na yi sallah a bakin kasuwa ko kuma na yi sallah a wani masallaci, mun riga mun idar da isha'in mu a can. Ina zuwa sai na ganin ana sallah ba ida ba. To madadin in tsaya, zan iya yin kabbarar sallah in bi shi. Kun ga aini na yi isha'i. Shi ne yake yi, wace sallah yake yi? Wace sallah yake a nan? Isha. Amma ni na yi isha ko? To zan iya bin shi, ni sai in mai da wacce na bi shi a matsayin nafila. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Mu'az bin Jabal, in ban manta ba, haka yake yi. Yana da inda yake limanci, amma kuma yana da kwaɗayin bin manzon Allah sallah. Sai ya yi musu sallar su. In ya sallame musu, sai ya ƙaraso a guje a guje a guje, sai ya zo. Manzon Allah yana sallah, sai ya bi shi. Sai ya mai da ɗaya nafila, ɗaya ya bata a matsayin farilla. To kun ga ya halasta. Kamar yadda kai da kake farilla, ma'ana kai da kake nafila, mai farilla zai iya bin ka. Yana nafila, kai da kake son kai farilla zaka iya bin shi. Kai niyyar farilla ne, shi niyyar nafila ne. Mun gane ko? In fact, idan mutum yana isha'i, misali liman yana sallar isha, kai ba kai magariba ba, kun ga ai sallar ba iri ɗaya ba ne. Sallar magariba da sallar isha yanayin su ɗaya? Ba yanayin su ɗaya ba. Wannan raka'a uku, wannan raka'a huɗu. To ya halasta ka bi liman magariba alhalin shi isha yake yi. Ka rasa magariba, sai ka zo sai ka bi liman. Shi zai yi raka'a nawa asali? Zai yi raka'a huɗu ko? To idan ya yi raka'a farko, ya raka'a na biyu, ya yi raka'a na uku, ba zai tashi ya ciko ta huɗu ba? To kai kuma sai ka zauna ka yi tahiya, ka yi sallama. Saboda kai magariba kake yi ba isha ba. Shi yana isha, shi kai kana, in kana da hanzari, har in kai sallama ma ka iya riskar shi a isha kuma ka bi shi isha. Tunda ka sallame wannan, shi kuma ya tashi yana cikawa. Ka tashi ka fara bin shi isha, shi kenan ka samu isha'in a jam'i, kuma ka samu magriba a jam'i, kuma sallan mutum ɗaya ka bi a lokaci ɗaya. Mun gane ko? So duka yana kasantuwa. Yana kasantuwa duka. Duka akwai tabbaci a kai. To sai malam yake cewa idan hadirtai ne waɗanda duka lokacinsu suna nan suka same ka, to za ka gabatar da na farkon ne. Amma idan da kuskure ka manta ne, kana zuwa sai kai la'asar, sai da kai idan da la'asar, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ka tuna, au, ban yi azhar ba ashe. To wannan idan kai azhar a lokacin ba laifi, tun da kuskure kai. Za ka iya niyyar azhar. Kun ga yanzu wannan la'asar ɗin ta riga mai ta riga azhar zuwa. Amma a babin mantuwa da kuskure, ba wai da gangan ba. Mun gane ko jama'a? Sai ɓangare na biyu, sai malam ya ce wannan akan salloli guda biyu da suke cikin lokacin su kenan. Wa baina yasirin fawaid, wa baina yasiril fawaiti ma al hadirati. Kuji, idan kuma ta kama ka a yadda kana da ramuwar sallah already wanda za ka yi, to ga kuma wata sabuwar sallah lokacin ta ya shiga. Magariba ya shiga yanzu, amma kana da ramuwar sallah, kila yau an samu wani matsala ko ka samu wani yanayi ko dai wani abu ya faru, kila kana da sallah biyar ko sallah huɗu da suke kanka, ga kuma magariba. Yanzu lokacin magariba ne, amma baka yi asuba ba, baka yi azahar ba, baka yi la'asar ba. Ko kuma yanzu lokacin isha'i ne, amma baka yi azahar, baka yi asuba ba, baka yi azahar ba, baka yi la'asar ba, baka yi magariba ba, ga isha ta same ka. To wanne za ka fara yi? Shine still da malam yayi magana, ka jeranta ne, za ka fara yin su na farkon ne. Zai mana ma bayani fayyatacce a gaba. Su za ka fara yi, za ka fara yin asuban ne, azahar ɗin, la'asar ɗin, magariban, isha. A magariban, sannan tunda isha'i ne yanzu lokacin ta, in ka yi waɗancan sai ka yi ta a cikin lokacin ta. Zai mana bayani a gaba, zai ce ko da lokacin ishan zai fita sai ka fara yin su, tunda suna gaba da ita. To amma a wannan yanayin shi kuma, idan da za ka zo da gangan, ba da kuskure ba, da gangan, sai ka fara yin isha. Ka san baka yi asuba ba, baka yi azahar ba, baka yi la'asar ba, baka yi magriba ba. Kana shigowa masallaci sai ka ga an tada isha, Kawai sai kai kabbara ka bi isha, ka sallame, sai da ka sallame ka kuma yo azahar, ka yo la'asar, ka yo magariba. To shi kuma wannan sallar ka bata ɓaci ba, amma baka yi yadda ake so ba, kana da zunubi, amma bata ɓaci ba. Tunda waɗanda suka wurwuce maka a baya ba lokacin su ɗaya da wannan ba. To kai yanzu ka mori ribar lokacin wannan kai ya fita, sai ka yi a lokacin su kuma waɗancan sai ka rama su daga baya, tunda dama su lokacin su ai ya riga ya fita. Jama'a, kun gane yadda abubuwan suke ko? Yawwa. To idan kai wannan babu laifi, amma ba a so haka ba. Don haka malamai suka ce kana da wani kisimi na rashin kyautatawa da kai, amma kuma ba za a ce ba sallar ba. Akasin wannan na farkon, shi yanzu idan wannan ne misali ka fara yin magariba, ka fara yin isha'i kafin magariba, kaga ya balalace inda ba da kuskure ba. Sallolin sun zama ba a daidai ba. To wannan shine abin da malam yake magana a kai. Sai malam ya ce wal yasiru arba'u salawatin. Idan aka ce al yasir a cikin sallah, wacce ake cewa al yasiru ramuwa, shine sallar da ta zama zaka rama ta ana bin ka sallah akalla ya kai guda huɗu. To wannan ana kiransu da al yasir, ma'ana masu saukin arama, tunda guda huɗu ne. Wani ana bin shi 10, wani ana bin shi 20, wani wani abu makamancin haka. Tunda guda huɗu ne ana kiransu da al yasir. Fa adna, kuma ƙasa da guda huɗu ne. Wa man kanat alaihi arba'u salawatin, malam ya ce wanda ya zamo akwai akan shi salloli guda huɗu, akwai salloli guda huɗu akan shi, fa aqallu, ko kuma wani abu da bai kai haka ba, sallaha qabla al-hadiri, qabla al-hadirati. Kun ji magana da muka gama yi. Walau kharaja waqtuha, to zai sallaci waɗannan sallolin da ake bin su in dai guda huɗu ne ko ƙasa da haka, a cikin lokacin da ba lokacin su ba ne, ko da wacce lokacin ta kenan ne za ta fita. Maganar da gama yi yanzu, ba kai asuba ba, ba kai azahar ba, ba kai la'asar ba, ba kai magriba ba, ba huɗu ba, yanzu lokacin isha'i, ko da lokacin isha zai fita, abin da ake buƙata shine ka fara yin waɗanda ka rasa idan suna cikin wannan yanayi da al-yasir kenan. Jama'a, muna fahimta? Idan suna cikin yanayin da ba su wuce guda huɗu ba, abin nufi idan sun wuce guda huɗu fa, shi yannan zai zaka yi kenan. Misali, idan sallolin da ake binka guda bakwai ne, yanzu gashi lokacin isha'i, shin za ka fara jeranta su ne ko za ka fara yin isha? Tunda su kunga suna da yawa, sun wuce guda huɗu da malam ya ce, to za ka fara yin su ne kai guda bakwai din sannan kai isha'i, ko za ka fara yin isha'i ne sannan ka yi su? Thank you very much. Jazakumullahu khairan. Za ka fara yin isha'i ne sannan ka yi su. Me yasa? Saboda su suna da yawa. Kaman abin nan, abin ya dan muku nauyi ne zan ce ko yaya? An gane? Ustaz, ka gane ko malam? Yawwa. Idan guda huɗu ne, to za ka fara yin su ne sannan kai wacce lokacin ta ne yanzu. Idan sun wuce huɗu a yawa, to za ka fara yin wacce lokacin ta ne yanzu, sannan su daga baya ka rama su, saboda suna da yawa. Mun gane jama'a? Yawwa. To haka abin yake. To shine malam ya ce ko da lokacin ta zai fita za ka jeranta su, amma idan isha'i ne yanzu lokacinta, amma suna da yawa waɗanda suke da biye da ni, to za ka fara yin isha'in ka, daga baya sai ka zo a hankali ka rama saura, amma wacce lokacinta ne yanzu za ka fara yi. To sai malam ya ce wa yajuzu alqada'u fi kulli waqtin. Idan sallah ta kubuce maka jama'a, idan sallah ta kubuce maka, yajuzu, yana halasta a gare ka alqada'u, karama ta a kowane lokaci, ko da safe, ko da rana, ko da wani lokaci. Akwai lokutan da a shari'a ba a son a yi sallah a lokaci. Kamar wani lokaci? Na bayan la'asar. Za ku lafiya.
Kamar lokacin fitowar rana, kamar lokacin fadawar rana. Waɗannan lokuta ne da ba a son kai sallah. Amma idan ramuwa ne, za ka iya a lokacin. Ga rana za ta fada amma ban yi la'asar ba, za ka iya a lokacin. Ga rana za ta fito amma ban yi asuba ba, za ka iya a lokacin. Ita ai ramuwa ne, ba kirkirar sallah kai ta musamman a lokacin ba. Shi da abin malam yake cewa fi kulli waqtin, a kowane lokaci za ka iya yin ramuwa, a kowane lokaci. To sai malam ya ce mene kuma? Wala ya tanaffalu, mu ji wannan karatu. Wala ya tanaffalu man alaihi alqada'u. Wanda yake da ramuwa akan shi baya halasta ya nafila. Kaga kai kaga saki na dole ka gama na lada. A'a, na dole ake buƙata kafin na lada. Ka saki ɗaka kama bawa, ai bai yi ba. Me akan ka ramuwa, ko da kana sha'awar yin nafila bai halasta ba sai ka gama ramuwarka. In ka gama wannan kai ta nafila har rana ta fito ta yi. Amma ma damar baka gama ramuwa ba, to bai halasta kai nafila ba. Duk da mu ci gaba, malam zai tuba shi wasu. To sai malam ya ce wala yusalli duha. Kana da sallah ramuwa da baka yi ba, to bai halasta kai sallar walha ba sai ka gama ramuwarka. Wala qiyam Ramadan. Kana da sallar da baka gama ba na ramuwa, bai halasta kai qiyam Ramadan ba, kai asham ko kai tahajjudi. Ka zo ka fara asham ma alhalin baka yi magriba ba, kai kuma wani iri ne? Ai in ka yi asham to ka gama magriba ne, in ka yi asham ka gama lisha ne. To sai malai ya ce wala qiyam Ramadan. Wala yajuzu lahu, baya halasta ya kowace nafila illa sai waɗannan kaɗai: ash-shafa'u wal wutr, shafa'i da wutr. Shi wannan malam ya togace su. Wal fajr, da raka'atan al fajr. Mun san raka'atan al fajr ko? Waɗanda ake yi kafin asuba ke, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'atan al-fajr ya fi a duniya da abin da yake cikin ta gaba ɗaya. Wato wanda ya raka'atan al-fajr, abin da za a bashi ya fi a baka duniya da abin da ke cikin ta. Duk girman duniyar nan fa jama'a, duk alatun da kake gani a cikin ta, raka'atan al-fajr kadai ta wuce kadai ko ta wuce a ce mata kadai, amma dai raka'atan al-fajr ɗin nan biyun nan sun fi duniya da abin da ke cikin ta. To kun gani, to sai malam ya ce amma banda shafa'i da wutiri, banda raka'atan al-fajr, sannan wal idanu, banda sallar idi. Ita ma koda ana bin ka zaka iya yin idi. Amma idi farilla ne? Idi ba farilla ba ne. Idan ka rasa idi ka dai hasara za a ce, amma kuma baka da zunubi tunda ba farali ba ne. To sai malam ya ce ita ma idi za ka iya ainihin yin ta duk da cewa ana bin ka wasu salloli. Sai wanne kuma? Wal khusufu, da sallar husufi. Mun san husufi ai ko? Zazzabin rana ko zazzaɓin wata. Idan zazzaɓi ya kama rana ko ya kama wata, ko ga sun yi eclipse, ga wata ga rana, yakan faru ai, bai dai cika faruwa ba amma yakan faru. To kun ga a irin wannan lokacin za ku ga an tashi ana ta sallah saboda ba a zama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hankalin shi na tashi, yana kiɗima, yana zaburar da musulmi idan wannan abun ya faru. Saboda ya ce a lokacin da kusufi ya faru, kiyama za ta iya tsaya. Kun ga ya an kiyasta cewa kiyama za ta faru ne ran Juma'a ko? Wannan ya tabbata a sunna ta manzon sallama, za ta faru ran Juma'a, kuma ba za ta faru ba sai Dujjal ya fito, sai Yajuju Majuju sun fito, sai Annabi Isa ya dawo, sai Mahadi ya bayyana, da waye da waye. Duka wannan sharuɗin ko? Amma idan ana kusufi to kiyama za ta iya tsayawa. To shi yasa hankalin duk musulmin da ya san me yake yi bai kwanciya. Amma ƙasashen waje, ƙasashen Turawa nan, za ku ga su celebration suke yi ba.
Idan suka gana kusufi, zai ga ana ta ɗaukan hoto, ana ta watsa fulawa, ana ta jin daɗi. Gashi an samu wani sabon yanayi, suna ta jin daɗin su, suna nishaɗi. Ba su san in suka ji ai an wura wata magana ta kare. Ka tashi kina celebration a lahira, kina ɗaukan hoto duka. To wannan sallar ita ma idan aka ce ba kusufi, malam ya shiga ana sallar kusufi, ana roƙon Allah ya kawo sauƙi, ko da ana bin karamuwa ya halasta ka shiga kai sallar, tunda kusufi ce. Sai wace? Wal istisqa, da sallar roƙon ruwa. Ana bin ka sallah, sallolin farilla, amma gashi an tafi sallar roƙon ruwa, ko za a je sallar roƙon ruwa. Musamman waɗanda suke Najeriya mun san wannan yawanci, ko ban sani ba, anan ban taɓa jin da ya an yi ba, amma kuma kila ba za a rasa yi ba idan dama ta kawo. An yi shuka, wani lokaci za ka ga an riga an yi shuka, amma kuma ruwa babu. To ga shukoki suna bushewa, ga kaza ga kaza, sai a ɗunguma a kira jama'a, a je bayan gari a roƙi Allah ya kawo sauƙi, ya kawo ruwa. Kuma cikin rahamar Allah sai ga ruwan ya zo. To wannan sallar ita taso, ba za ka ce a aini ina da bashin salloli ba. A'a, duk da kana da bashin salloli ka je a yi da kai, saboda sallah ce ta roƙon ruwa, tana daga cikin sallolin da aka tugace. Ko da kana da bashin sallah akan ka za ka yi wannan. To sai malam ya ce wala yajuzu liman alaihimul qada'u an yusallu jama'atan idza stawa salatuhu. Baya halasta waɗanda suke da ramuwar sallah su yi jam'i in ba sallar jam'in da za su yi na sallar da suka rasa ba. Jam'i alhalin kuna da ramuwa, to in ba jam'in sallar da kuka rasa ba ne baya halasta. Kai ka rasa magariba, ni na rasa isha'i, kuma sai mu jam'i. To wannan malam yake magana. In kun yi jam'i, to sallar da kuka yi tarayya wurin rasawa ne za ku jam'i a kai, sai ku rama duka tare. Amma ka rasa wancan daban, na rasa wannan daban, to baya, malam ya ce baya halasta. Wa man nasiya adada ma alaihi min alqada'i, wanda ya rasa ya manta yana cikin rama sallah, ko kuma ya yi tsawon lokaci sallah ana bin shi da yawa, to sai ya zo lokacin da ya himmantu zai yi ramuwa, amma sai ya manta. Sai ya manta guda nawa ne ake bin shi, guda 10 ne, guda 15 ne, guda 20 ne, to ya aka yi lissafin ya ƙwace mishi, to ya wannan zai yi? To sai malam ya ce salla adadan la adadan ko la yanfa ma'ahu shakkun. To sai ya salla adadin da zuciyar shi ba za ta zama tana da wani kokwanto akan kila ban cika ba. Ma'ana ya salla ya ta ramuwa, ya ta ramuwa, ya rama, ya rama, ya rama, har sai ya ji a zuciyar shi kai ramuwan nan da na yi ta kai adadin da na rasa, tunda ya manta lissafi, ya manta lissafi. Amma kaka sake ka manta lissafi, saboda sai kai ta yi wani lokacin baka gama gano bakin zaren. To waɗannan su ne rabe-raben hukunce-hukunce da yake samun wanda ya rasa sallah. Idan ta ƙure maka, ta kulle, ba yadda ka iya, sai ka rasa sallah, to waɗannan su ne hukunce-hukuncen da suke kanka. In ka gaza kaza kai kaza, in kaza ya gaza kai kaza, in kaza ya gaza kai kaza, duk a cikin adalci na Allah. Kadda a tauye ka, kadda amma wani abu da zai zama rashin daɗi. A'a, an buɗa maka sararin, tunda tauye haƙƙi da cutarwa ba al'amarin da ya shafi Ubangiji ba. Ahsanul adalina ke, mafi alheri, mafi kyawun masu adalci. Wallahi abin da kai shi za a ma hukunci a kai, ba zalunci. Allah cewa yayi a cikin hadisul qudusi ko inni haramtu zulma ala nafsi, ni Ubangiji inji Allah na haramta ma kaina zalunci, waja'altuhu bainakum Muharram, na sanya shi ya zama haramun a gare ku, fala tazalamu, dan haka ku zalunci.
Wallahi duk wanda yake zalunci sai ya kaskanta, sai ya yi mummunan ƙarshe. Musamman ka zalunci wanda yake da rauni. A'a, Allah bai barin wanda ba zai yiwu kawai ka zalunci mutum Allah ya rabu da kai. Ko bai ce ma Allah ya isa ba, ko bai ce ma na barka da Allah ba, kawai ka zalunce shi ka tafi haka nan ma ya barka ka tafi din, wallahi sai Allah ya saka masa. Ka ɗau haƙƙin mutum, ka cutar da mutum, ko kuma dan kana sama da mutane, kana matsayin shugaba ko kana matsayin jagora, an baka mallakin mutane, kai yadda ka ga dama, wallahi Allah na madakata, kuma kai baka da sammatsin da zaka mai kaka same shi. Wai ka ce kana da wata hanya da zaka bi ka guje ma haɗuwa da shi, ƙarya kake yi. Zaka riske shi kuma za a yi lissafi. Ya ka ci haƙƙin wane, ya ka zalunci wane, me ya maka ma ka zalunce shi, kai wa ya zalunce ka? Haka nan ka zalunci wanda bai da ƙarfi saboda ka fi shi. Eh, la'alla bai da gata a nan, haka ne. Ƙila bai da ƙarfin ramawa, haka ne. Ƙila bai da yadda zai yi, haka ne. Amma yana da gata, yana da mai rama masa. Akwai lokacin da za ka raina kanka. Jama'a, wakilci na mutane kai ko na dabbobi ba a baka kai yadda kake so ba. In an baka za a sanya ma sharadi, ko ɗanka ne fa. Akwai abin da ɗanka za ka mawa, amma wallahi sai Allah ya kama ka. Kaga kai ka haife shi ko? Amma ba kai ka halicce shi ba. Iya mai kai haihuwar shi kai, kamar yadda kai ma wani ne ya haife ka. To in kama ɗanka abin da bai dace ba, ɗanka ne ko kai ka sa shi a makaranta, kai ka mai kaza, kai ka mai kaza, ka zalunce shi, wallahi duk da ɗanka ne sai Allah ya saka masa. Bare wanda aka rataya ma shugabanci, matarka ce, 'yan gidanku ne, 'yan makarantanku ne, a'a shugabanci kake na al'umma, ka yadda kake so, kana ganin ba wanda ya isa. A'a, akwai isasshen sarki yana nan. Akwai wanda ya isa, akwai wanda ya isa, babu shakka. Sauran minti 5 ko? Akwai wanda ya isa. Don haka shugabanni, kullukum ra'in, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanku da muka halitta masu kiwo ne, kuma dukkanku za mu yi muku tambaya akan kiwon da muka ba ku. Tsakaninka da matarka akwai hisabi. Duk soyayyar da kuke yi fa, duk yadda zaka ji tana ma habibi masoyi na yafe maka, ni ban da matsala da kai, kai ne zinariyar zuciya, Allah bai kallon wannan a lahira sai an yi hisabi. Duk soyayyarka da ɗanka, duk biyayyar da yake maka, duk yadda ba zai so a ce an maka hisabi da shi ba, sai an muku hisabi. To bare wanda matarka ce ne kawai aka je ka aka nemo ka aka ce wakilci waɗannan, baka da alaka da su ta kusa ko ta nesa, ka ce za ka zalunce su Allah ya barka, kai ne wato me kake da shi daga na kariya? Waye kai? Wace isa kake da shi da Allah zai rabu da kai? Wanda aka ba shi wakilci, shi yasa jama'a mutan da suke guje wa shugabanci, saboda nauyi ne. Wallahi iyayenmu da kakanninmu, yadda tarihi yake bayyanawa, mutan da in aka ce za a ma shugaba gudu suke yi. Zai yi hijira ya tafi nisan zango saboda me? Za a ba shi shugabanci ko za a ba shi alƙalanci. Amma mutan yanzu su suke yin cewa gani a bani, shi zai yi posta ya manna, shi zai zo ya tattara mutane, don Allah ku zaɓe ni, don Allah ku bani amana. To amana ba wasa ba ce, tana nan, ƙugiyar tana nan a kan siraɗi. Duk wanda zai wuce siraɗi, ba wanda zai shiga aljanna jama'a sai ya wuce ta siraɗi. Kuma a siraɗi akwai ƙugiya ta amana, akwai ƙugiya ta zumunci. Wanda ya ci amana, wanda ya ci amana, wanda ya ci amana, komin ƙanƙantarta, ta iyalanka ne, ta 'ya'yanka ne, ta waɗanda kake shugabanta ne, wallahi ba za ka wuce siraɗi ba sai ta jefa ka cikin wutar jahannama. Da ka zo wucewa dama za ka yi sigina, za ta cilla ka ciki. Da ka shiga cikin wuta mai za ka tarar? Amanar da ka ci an maida ta wani gunguman dutse.
Kana so ka fita? Eh, to ɗauki ku fita tare. Haka za ka sabo amanar nan, haka zai sabo. Allah ya sa ba shi a cikin mu. Haka zai sabo ya taho ya taho. Kun san jahannama rami ne jama'a, rami ne. Haka zai kamo ya kamo ya kamo, ga wuta na kona shi, ga nauyin abun, yana ganin da ya fito shikenan ko da ya fito, idan Allah bai yi da hukunta shi ba, sai ya kamo ga bakin gaba zai haka ya ajiye, saboda an ce sai ya fito da ita zai fita. Wallahi sai ta koma, kuma wallahi sai ya yi ta. Ba wani daɗin baki da zaka ma mala'iku ka ce ai na kawo, ai ka kawo amma baka fito da ita ba, je ka ɗauko. Wannan ita ce amana jama'a. Shugaba, ka ji tsoron Allah, ko na ina ne, ko na ina ne, Allah na nan, ko ka yarda da shi ko baka yarda da shi ba, yana nan. Kuma ko da baka yarda da Allah ba, babu wani al'ada, babu wani tsari da ya yarda ka zalunci mutane. Babu wani tsari da yadda ai zalunci. Dan kana sama da mutane ka zalunce su, to Allah yana nan zai saka musu. Kuma mutanen su masu zama masu hankali. Akwai fa abin da yake wuce Allah shine jagoran komai, Allah shi ake bar ma komai, amma wani lokaci akwai laifin waɗanda ake mazalunci. Saboda wani lokaci zaka samu suna da damar su yi wani abu da zai hana a yi musu abin da ake musu, amma tsoro da ja baya sai ga kowa ya rasu. Allah yana nan, Allah ya saka mana. Haka ne, Allah yana nan. Amma yanzu kana da ƙarfin da za ka yi wani abu, ko ka canza wannan mai ma zalunci, ko ka mai hukunci daidai da yadda za ka iya yi, kai mana. A kullum ka zauna cikin kaskanci da komawa baya. Shugabanni, mu ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, mu mabiya ne, ku ji tsoron Allah. Allah yana nan zai yi tambaya, kuma duk wanda ka zalunta sai Allah ya saka masa. Mabiya, idan kuna da damar zaɓen shugabanninku, ku zaɓi waɗanda kuka san za su muku adalci. Wanda ya fara muku rashin adalci, ku waje da shi, ku ɗau duk matakin da za ku ɗauka na kau da shi. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon yin adalci a duk inda muke, ka kare mu daga yin zalunci a duk inda muke. Idan Allah ya raya mu sati mai zuwa, za mu shiga babi na sahau, wato rafkanuwa da take samun mutane a sallah, insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
تهب للدرجات العليا يا ذا المنة، يا رب